Wallahi, na rantse muku da Allah, la uhaddithannakum hadisan, zan ba ku labarin wani hadisi. Wallahu laula aya fi kitabillahi ma haddastukumuhu, ba dan ayar da ke cikin littafin Allah ba da ban ba ku labarin hadisin ba, da sai in shiru da bakina. Me yasa ya faɗa haka? Wace aya ce? Nan da bai kawo aya ba. Ya ce ba don wata aya da ke cikin Kur'ani ba da na yi shiru da bakina, da ba zan ba ku labarin hadisin ba. Wace aya ce wannan? A tunaninka wace aya ce? Kuma me yake nufi da ayar? Da cewa ba zai gaya musu ba in ba don ayar ba da sai ya shiru ya ƙyale su. Ai akwai Allah ayar da Allah ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati ko fil kitab, lalle wa'inda suke ɓoye abin da muka saukar cikin littafin mu ko, to wannan Allah yana tsine musu albarka. To ayar da yake magana kenan, ba duk wannan ayar ta ce duk wanda ya ɓoye wani abin da muka saukar cikin littafi ba, to da sai in ɓoye in ki faɗa muku. An bayyana? Me yasa shi kuma yake tsoro ɗin ya ɓoye ki faɗa musu? Saboda tunaninsa kar a faɗa musu su shantake. Domin yanzu muka kawo hadisan gafara, ai kowa zai ji kai to ai ba wata matsala ba ne. Yanzu wannan hadisin in ba fasa shi ne ba, wani tunanin shi da zai bashi daban ne. Tunda an ce zunubai tsakanin sallah da sallah, to shikenan yanzu ina gama magariba sai in je in ɗebo wasu zunuban, to ai akwai isha tana nan zuwa. Ba ga wani wala wani tunanin shi abin da zai bashi kenan. In ba an yi jawabi ba to ƙarshe matsala za a samu, ka buɗe mutane ƙofa. Ya ce ai an ce zunubai tsakanin sallah da sallah yana kankarewa, saboda haka jama'a yanzu mun yi magariba, to aka ga ta malam, to isha tana nan zuwa, to kafin dai a kira ishan nan to bari dan zaga. To kaga daga nan sai a samu damuwa. To shi yasa na ce zan haɗe hadisan sai in fitar da fiqhun da ya kamata mu fahimta dangane da hadisan. Shin hadisan suna ba mu lasisi ne mu je mu zunuban zan mu zo a gafarta mana, ko me hadisan suke nufi? To daga nan ne in ka kai jawabi sai gane cewa watakila in kana da wani mugun tunani sai gane cewa akwai gyara cikinsa. Sai ce ba dan aya cikin littafin Allah ba da ban ba ku labarin hadisin ba ko? Me hadisin? Sai ce ni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi yana cewa law la yatawaddau rajulun, babu mutumin da zai yi alaula, fayuhsinu wudu'ahu, kuma ya kyautata alaulansa, summa yusalli salata, sannan ya zo yi wata, ya zo yi sallah, illa gufira lahu ma bainahu wa bainas salati allati taliyaha, face sai an gafarta mashi zunuban da ke tsakanin wannan sallar da sallar da ke gabanta. Ita ce hadisin da yake magana. Ya ce ba don littafi aya daga cikin littafin Allah ba da sai in ɓoye ilimin saboda kar ku lalace. Ko kuwa? Saboda wani in aka fara mashi sai ya ce to gashi gashi. Hadisi wanda ya zo kuma wanda Muslim ya ruwaito, wanda Humara Maula Uthman bin Affan ya ruwaito daga Uthman bin Affan, ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi ya ce man tawadda'a li salati, duk wanda yi alaula dan yin sallah, fa asbagal wudu'a, ya tsaya yayi alaular da kyau, summa masha ila salati maktuba, sai mutum ya kama hanya ya je yin sallar farilla, fa sallaha ma'an nasi, ya je yi wannan sallar tare da mutane, aw ma'al jama'a, ko a cikin jam'i, aw fil masjidi, ko masallaci, ya je sallah a cikin masallaci, to gufira Allahu lahu zunubahu, Allah ya gafarta masa zunubansa. Ta ji gatan da Allah ya mana. Ashe sallar kai ba wai muna yin ta ba ne dan mu sauke faralle. Ashe yana to malam in ba dan Allah yana gafarta mana zunuban ba akwai matsala. Ko kuwa zunuban da ake ɗiba malam a wannan lokaci ai suna da yawa, da wanda ka yi niyya, da wanda baka yi niyya ba, da wanda aka baka shawara, da wanda ba a baka shawara ba, ai suna da yawa. An ba din irin wa'innan sallolin da muke yi Allah yana gafarta mana ba, ai da mun hallaka. Kai jama'a, in ba da istighfari ba da akwai matsala. Ko kuwa? Saboda zunuban da ake ɗiba suna da yawa, da wanda fa kai niyya na faɗa, da wanda ba kai niyya ba. Ko kuwa? Ko iya zunuban kallon tsaraici a titi ai ishin bala'i. Ko kuwa? Tun da ka fito dole sai ka kalla, saboda ga su nan birjik ko ta ko ina malam, tsinannu la'anannu suna ta yawo.
Kowa wani lokaci dai kai ka fito kana ganin ka kai ustazi ne, kana ta a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, kana da ƙara da ka kana a'udhu billah, inna lillahi, astaghfirullah. Amma dai ka kalla. Wani ma in ya kalla sai ce ai kallo ɗaya ka ce, to wanda cikin kallo ɗaya ne. Eh, zara ido ya ce ai da cikin kallo ɗaya ne. To wala kallo ɗaya dogon kallo kenan. Sai da Ali ya taɓa tambayar manzala ce, ya Rasulullah, da ka ce mu daina kallon mata, to ina irin kallon da zai faɗo maka bagatatan baka yi niyya ba, kawai sai daga idanka a kansu? Sai annabi ya ce sai ka kawar da idanka, kai kallo ɗaya kawar da ido. To wani in ya zura ido haka da cikin kallo ɗaya ne, sai ce ai an ce kallo ɗaya, kuma wannan kallo ɗaya da ya kallon safa ya fi 10 a cikin ɗaya, 10 in 1 ne, ko ba haka ba? To irin wa'innan zunuban, ka shiga mota ka haɗu da wata ta sha siket mala, kuma an ce kuma wai za ka je Suleja ko za ka je Zuba, kuma aka ce kai ma shiga. Wala malam, na taɓa zuwa zan shiga mota, da na shiga motan nan kuma ga mota na wahala. Lokacin kafin Allah ya mallaka mana nan mota, dan malamai an ji ana wa'azi ya ce dan Allah ku riƙa siya malamai motan ma sai daina haɗuwa da wannan fasikin a cikin mota. To dan zo shiga mota sai ga wata a zaune kahira ce, to kuma ko ina ya cika, nan ne wajen zaman kaɗai. Sai aka ce dole nan zan shiga. A saura mutum ɗaya kenan, amma dole dai ni ne fasinjan kafa a ɗauki ɗaya a gaba. Sai na yi shahada na shiga. To ya na iya, tunda ina neman mota kuma ina sauri. Sai can sai aka samu wata fasinja kuma mace, sai direba ya tsaya zai ɗauke ta. Sai na ce bari in fita sai ki haɗu da 'yar uwarki mace ku haɗe ko ka kusa na tsakiya. Sai ta ce ita a tafau ba fa za ta yi haka ba, sai dai a sana tsakiya. Na ce ni kuma in za a yi haka sai dai haƙura da hawa mota, ko ajiye na nan ke. Kun san hawa mota Abuja haka ba hawa mota ko bai ibadanka haka za ka haƙura dai, ga ka ga wata ƙatuwar kahira kun haɗe. Aka buga aka buga, direba ya ce, sai da direba ya mata wayo ya ce ai kake damu, ai nan kawai zai sauka, nan kusa kusa zai sauka. To da aka no need to a ce tunda kusa kusa zai sauka, kin ga ai sai tsaya ta bakin ƙofa ƙofa, saboda in zai sauka ki ga ba sai kin sake fita ba tunda ke kina ta ciki. Sannan fa ta yadda ta ga ana ta tafiya kuma ta ga ba a ci a saukan ba, to waye koye mata. To irin haka zaka buga samun irin wayannan, kaga wannan ai akwai dan matsala ai ko irin wannan sai da istighfari da kuma dan zuwa cikin masallaci ana dan lafilfili. To irin wannan kaga zunubi ne wanda baka yi niyya ba, kuma yana iya samun ka. Duk da dai tunda baka yi niyya ba Allah dai ya gafarta, ko ba haka ba? To amma dai ba daɗi. To irin abubuwan nan duka suna nan. To sai ke cewa wannan zunuban Allah sai kankare ba bawa shi. Wa fi ruwa wa fi ya zo cikin wanda ruwayan Muslim ne, wanda ko shine na karanta yanzu, wanda ruwayan Muslim na gaba wanda Amr bin Sa'id bin As ya ruwaito ce kunta inda Uthman, na kasance a wajen Usman, fada'a bi dahurin, yasa aka kama shi abin alaula. Faqala, sai ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzala sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa ma min ri'in muslim, babu wani mutum musulmi tahduruhu salatun maktuba, wanda sallar farilla za ta riske shi. An fahimta? Sai ke cewa fa ya hasunu wudu'aha, ya kyautata alaulanta. Wannan abin ya kyautata alaulanta wa khushu'aha da khushu'inta wa ruku'aha da ruku'inta, illa kanat kaffaratan lima qablaha min az-zunubi, face sai ta zama kafara na abin da ya gabata na zunubi. Malam yu'ti kabiratan, muddan bai aikata babban zunubi ba. Kun ji ma ya kawo wa zalika dahara kullahu, da wannan zamani na gaba ɗayansa, na wannan lokaci gaba ɗaya, sai Allah ya amfani da wannan ya kankare masa zunubi banda manyan zunubai. Ai akwai buƙatar ma mutane su san manyan zunuban ko su bambance me babban zunubi, me kanana, kuma me bambancin su, kuma shi babban zunubi ya ake kafaransa, kanana kuma ya ake kafaransu. Kanana dai ga duk kafaransu, kanana ga sunan ana kafaransu ta wannan hanya: istighfari, Ayyuka kyawawa, alaula, sallah, kafara ne ga ƙananan zunubai. Manyan kuma ba? Kuma meye manyan zunubai? Manyan zunubai su ne, malamai sun ce manyan zunubai shine duk zunubin da Allah ya tsine mai yinsa, to babban zunubi ne. Wasu malamai haka suka faɗa. Wasu kuma sun takaita ta akan guda bakwai. Akwai hadisi na manzo Allah ya ce ku jisanci abubuwa masu hallakarwa guda bakwai. Annabi ya kawo abu kisan kai, ya kawo sihiri da abubuwa makamantan wannan, da irin su riba, riba kenan. A duk wanda ya karanta littafin Imam Zahabi, shi kuma ya kawo sama da guda 70. Malamai wasu ma suka yi jimilla suka ce duk zunubin da Allah ya tsine mai yinsa ko kuma Allah ya tanajin wata azaba mai yinsa, to ya nuna wannan zunubin babba ne. An fahimta? Irin zina, irin sata, an gane ai, irin shan giya, irin caca, duk manyan zunubai ne. Irin cin riba, ha? Saba alƙawari mako shi ma yana cikin manyan zunubi ko baya ciki? Ko ƙananan zunubi ne? Ka saba ma wani alƙawari, shi ma kana ƙaramin zunubi ne. Wato ko akwai sahabin da ya ce akwai zunuban da kuke yi yanzu wanda kuke kallon shi ƙarami ne, mu kuma muna irga su suna cikin manyan zunubai a zamanin manzo Allah. Abin da ya faɗa kenan, ya ce ku kuna kallon su ƙanana ne. Sannan daga cikin shi kasan kuma ya danganta da imanin ma. Da akwai ƙaramin zunubi amma wani wallahi yana ganin ta da girma. Karama karama ce, amma wani imaninsa, ƙarfin imaninsa ya sa yana kallon girmanta. Kuma malamai suke cewa wai ka daina kallon ƙanƙantan zunubi, wai ka kalli girman wanda kake saba mawa. Ko ba ka ba ne? Yanzu akwai wanda zunubin da zai aikata, kai ko duniyar nan aka baka ba za ka iya aikata shi ba, amma zai aikata kuma ya zauna ya kwana ya baccinsa ko a jikinsa. Yanzu misali mutumin da zai kashe rai, aikinsa shine ya kashe mutum. Kai kuma kana ganin cewa ya za a yi ma ka iya ɗaukan makami kawa ka kashewa, ka kashe mutum. Shi kuma yin wannan ba a komai ba ne a wajensa. Yau kaga yanzu wannan shi a wajen shi ƙaramin me zunubi ne, ko kuwa ƙaramin zunubi ne wannan. Yanzu a ce yanzu akwai wanda za a gan shi akan titi zai iya kama ma mace hannu haka ya ja ta su tafiya a layi, haka ne? Yana kallon wani abu. Kai kuma ma jerawa ma da matar da ba takan ba ma kunya kake ji. Kai wannan ma kana ganin shi a matsayin bare ma a ce kawa. Kaga wannan kama hannun babban zunubi ne ko ƙarami? Ha? Babba ne? Taɓa jikin mace babban zunubi ne ko ƙarami? Ala so mace ka ce ko akwai na jawabi ko? Har ce wai daga taba jikin mace da ba taka ba gwamma kafa makusa aka. Ka taba jikin mace haka babban zunubi ne? Ai baka yi zina ba. Ya ka yi zama babba?
Zai ɗauke ka zuwa ainihin can.
To ai bai zama, bai kai can ɗin ba ai.
Ai hanya ce ba.
Ta Allah ya kiyaye. To kaga wannan idan za ka lissafa su yana cikin ƙananan zunubai. An bayyanta? Yana cikin ƙananan zunubai, amma yanzu kaga nan kusan da an ce babba ne. Me yasa kuka ce babba ne? Saboda babba ne a wajen ku. Kun bayyanta? Babba ne a wajen ku. Wani kuma a to don wannan wani abu ne, ba wani abu ne. Zai ma hau mashin ya tufakin da ita ba wani matsala ba ne. Ko kuwa ya wuce ba mai dawa wanda ya damu da shi. Allah ya kyauta.